Taɓa min ya jini na, wallahi ya taɓo bala'i. Bari in koma. Duk a shirye nake da ku gaba ɗaya. Zan koma ba kyalewa ne ba.
Haka ne, tun da ni ba fita ba, daɗin abin da ya ba ni na zaɓi mijin ba, ita ta zaɓa da kanta, kuma ubanta ne ba da ita. Da ba ya mutum ne aka yi auren, sai ki ce na cuce ki.
Yanzu Musa, Musa, abin da zaka saka ta min da shi kenan, Musa. Musa, da irin zaman da muka yi, so da ƙauna da amana da riƙon amana da mutunci da rufa asiri, Musa, ba irin wanda bai yi ba ba. Amma da yadda zaka saka ta min da shi kenan, Musa. Yanzu abin da kai ka kyautar ɗafu tsakanina ne da kai, Musa, ma haihu da kai ba.
Ɗan banza, uban ɗan na ce, ɗan ubansa. Za ki je ki rinka yaɗa ni a gurin 'yan uwanki, ki riƙa cewa na kwashe miki kaya, na ebe miki kaya. Ni duk bautar da ne miki baki gani ba, za ki zo ki yaɗa ni ki ce na kwashe miki kaya. Ba ki da mutunci dama, an gaya miki ba ni da mutunci ne da kike gani na nan.
Wayo Allah, na jiya ta na shiga uku na lalace. Ko da albarkacin haihuwar da muka yi da kai, Musa, bai kamata ka nemi ka tozarta ni ba, Musa.
To, to, na ce to.
Musa, da duk irin sanda ne maka, irin abin da za ka yi min kenan, Musa.
Ok.
Na so ka so irin na amana, so irin na gaskiya, Musa. Kaya na duk ka kwashe ka sayar, gado na duk ka cinye. Amma na rufa mana asiri, Musa, ko ƴan uwana ban yadda na sani ba. Yanzu yin abin da za ka yi min kenan.
Sai ki je ki ci gaba da yaɗa ni. Karewar yaɗa ni, ki tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ki je ki faɗa. Za ki je ki rinka ɗauka ta kina yaɗa ni. Kuma magana in shigo da mace cikin gidan nan yanzu ma na fara. Ba wanda ya isa ya hana ni in shigo da mace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiya? Lafiya?
Dube ta.
Shigo ke din ma.
A'a, ki dai kalle ta tukunna.
Kin ga shaida ko? To Musa da aka aura mata shine ya yi mata wannan.
Garin ya?
Musa ya ragargaje ta da belt. Bai duba darajar haihuwar da suka yi a tsakani ba, amma idan ka tafkata yarinya ta bushe ta kanjame jibete da kika san karas haka take ga ta nan. Ni ɗin nan zan nuna Musa cewar ba a taɓa iyalina a kwana lafiya. Wallahi wallahi ba ga shi da ya ji mata ciwo ba, ya kumbura mata jiki ko? To shi kenan. Shi kanshi yaron yanzu kuka yake, sun ɗauke shi na kai shi asibiti. Na zo in nuna miki, na bar miki ita amana, ki riƙe min yan nan tsakani da Allah. Zan je Musa ya mata abu ɗaya ko? To ni ɗin nan zan sa wa Musa abu 10. Duk ran da kai mana kankara mu kuma sai mun maka na itace. Ba na barin takuwa na. Sadiya, ki zauna a nan, zan je.
Sadiya, ta haƙuri, kin ji na kuka. Sanni kin ji? Kin gani ga yaro ɗan mutunci Sadiya kika ce sai shi kike so, to kin ga irin abin da kika ja a kanki. Allah ya kiyaye, sanni ya haƙuri kin ji?
Ina son sanar maka cewa Sadiya ba baiwar ka bace, ba kai ka halicce ta ba. Yarinya ka samu bel ka ji mata ciwo, duk ka wulaƙanta min yar. Bari ka jinga maka, ni ake wa kirari mace mai kamar maza kwari ne babu. Ni ce mace mai daka maza kashi.
To bara ki jin gaya miki, ni na barto mai ɓadda abokin kiwo, ni na tuku mai kai yaron makasa.
Ƙarya kake, baka buga wasu ne daidai ba. Ni na fi ƙarfin ka, na fi ƙarfin wanda ya fi ƙarfin ka ma in gaya maka. Sha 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 wofi banza sa kare mu zuba ni da kai, idan ba sai na wulaƙanta ka ba ka ce ba suna na Saratu ba, mu zuba ni da kai.
Wallahi ba wanda ya isa yi tasiri a kaina. Ƙarya ne wallahi.
Ba dan Allah dan Annabi a ce far yaron nan ya ƙi gidan nan, yaushe rabansa da gidan nan, kuma yana garin nan.
Magana da duk inda ya je duk ya zo same mu, amma yanzu saboda girman Allah yanzu abin da aka tare ni aka gaya mu ya samu yarinya ya dinga lafta yana ta duka. Kin ga irin abin da fa na guda ba. Yau in suka ce a ɗaure shi ba shi ba ma hannu na sha.
A'a, wallahi bai shafe ka ba, shi kaɗai za a ɗaure. Iyakaci yawo ne a ce mu je kai abincin ko garin kwaki ba za mu kai mishi ba, sai dai a gama ɗaure shi har ya fito. Yar masu kuɗi? Sai da na ji tun da izo ya ce yar gidan Alhaji Shehu ne, na ce ya fi ƙarfinmu, ba kai ba ita, ya nace ya liƙe.
Duka. Na rantse da Allah kwanakin ba akan maganar batun auren nan da naje ban kare wa Alhaji Shehu kallo ba sai a wannan lokaci. Na dubi nan nan ya haɗe da nan da nan ya haɗe mutum.
Kuɗi.
Mutum.
Kuɗi. Kuɗi mu ma ba da tun da dai an haɗa auren yanzu yan zakan nan ya riƙa aiko mana da ita.
Ba dai ba da ba ai yariya zai ɗauka ta ba wannan lalataccen. Kin sani ma ko za na ba wa? Ai ne yanzu magana shi kenan yanzu da mu da shi sai dai mu haɗu akan hanya. Kai ba zai yiwu ba duk inda yake ɗan lalatacce sai na zamo shi. In haifi ɗan na kuma suna zuwa ce wai muna raɓe-raɓe da shi shi ɗin banza mu san me ke da Allah zuwa.
Taɓija.
Ga da naje nemo shi ma baki san yadda aka yi ba. Da aka yi zo.
Na gani kan ku ɗaya da ubanka.
Ah, ni ban ce durƙusa ba ya bar shi ba sha haka.
Na gani kan ku ɗaya.
Sha haka. Durƙuso a waje zuciya bai so ba. Wai na ce zuciya bai so ba. To yanzu dalilin kiran ranka ya daɗe. Allah ja zamaninka. Ka bi kayan yarinyan nan. Ka zazzare da ɗaya da biyu da uku. In ka sai da ka bi ta haka. Haka ta kai ga jikin kayan da take sawa ma kana saidawa. Ran nan wai uwarta ta zo. Musa. Uwarta ta zo a gabanta. Baka dubi ciwon uwa ba.